Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kai ɗan tasha, ɗan marasa tarbiyya. Ka san waye babana kuwa? Ka san matsayin gidanmu da har za ka kira mahaifiyata ka zage ta? To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga, ɗan marasa tarbiyya.
To amma da Allah zan baka shawara. Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka ɗaga.
Wallahi sai na ɗaga, kuma wallahi ta gayan magana mara daɗi sai na ƙara zaginta.
Rigimar wanda ta sha.
To amma ke ta yaya aka yi kika san na yi waya da wani bayan ba kya gurin?
Ƙara kira yayi, kuma ya ƙare min zagi tatas, a zatansa ke ce.
Kai? Ai dama daga jinsa ka san ɗan tasha ne cikakke.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri. Akwai ƙalubale sosai da sosai. Kafin wannan dai muna miƙa saƙon godiya sosai yanayin yadda kuke kallon fina-finanmu da yanayin yadda kuke comment da sauransu. Alhamdulillah dai muna jin daɗi sosai da sosai. Sannan akwai abubuwa da suka ɗan taso kuke son mu sanar da ku, wanda mun ga kun fara ƙorafi tun akan shirin Igiyar So episode 1, wato kashi na ɗaya, kuna ta ƙorafi akan yanayin lokaci. To kun san yanayin lokaci, lokacin da muka fara Bugun Zuciyar Masoya an mana ƙorafi akan lokaci, kuma daga baya mun gyara mun ƙara minti 5, wanda shi ma wannan muna fatan cewar insha Allah za mu ƙara muku lokaci. Abin da muke son ku gane, idan mutum ya zo yana yin abu daga yanayin yadda buƙatar mutane take nunawa, duk muna yi ne duk don mu nishaɗantar da ku, mu faranta muku. Yanayin yadda kuke nuna buƙatar ku akan abu shine zai sa mu ga mun ƙara hoɓɓasa wajen ƙara gyara wasu abubuwa da muke yi. To alhamdulillah dai wannan shiri na Igiyar So za mu yi ƙoƙari mu ƙara lokaci, amma da Allah ku yi mana haƙuri, ba wai mun ci yau ba ko gobe ko jibi ba. Za mu ƙara lokaci amma ba yanzu ba, in Allah ya yarda. Ku yi mana haƙuri, yanayin buƙatar taku mun ga gaskiya mutane da yawa sun buƙata sosai da sosai, wanda in na zo karanta comment ɗinku za ku ga yanayin yadda kuka buƙaci cewar ya kamata shirin na ƙara lokaci, a ƙara lokaci. Gaskiya dai ba wanda muka ga sun kushe yanayin shirin, ba wanda suka kushe, sai dai wasu yana jin ko mutum biyu ne wanda suka yi complain cewa ana shiri, an ɗauko wannan shirin ana yi, an ɗauko wannan shirin ana yi, an ɗauko wannan shirin ana yi. To abin da nake son su gane cewar a duniya ma lokacin da aka fara series series na fina-finai, za ka ga wannan series ɗin, misali in ce Prison Break, kafin a gama sai ka ji misali an ce Legend of the Seeker, kafin a gama sai ka ji an ce kaza. To yanayin buƙatan mutane ne yakan sa a yi series kala-kala a duniya. Yanzu in ka zo aka ce ka ƙirga series ma wanda yake a duniya, ba zai irgu ba. To ka ku tunanin cewar an yi series kaza, misali an yi Bugun Zuciyar Masoya, sannan an kawo muku Igiyar So, an kawo muku kaza, ba wai ana nufin cewar za a yi diverting ɗin hankalinku ko a canja hankalinku ba ne ba. Kowanne akwai saƙon da yake so ya kai ga ku ainihin masu kallo. Sannan kamar misali akwai wanda suke cewa ai misali Igiyar So za a iya ɗaukan sama a sa shi a cikin Bugun Zuciyar Masoya da sauransu. Wannan ba wai dalili, misali ba dalili ne ba zan ce. Kowa akwai yanayin, idan misali a ce za a haɗa su biyu, ba za su yi muku kyan yadda ya kamata ba. Abin da nake son ku gane, duk abin da aka zo aka ce an fara yin shi guda ɗaya guda ɗaya, to za a ba shi muhimmanci sosai da sosai. Za a ba shi muhimmanci fiye da yadda kuke tunani. Muhimmanci sosai za a bashi, za mu bashi muhimmanci sosai fiye da yadda kuke tunani. Amma aka zo aka ce abin ya haɗu guda biyu, to muhimmancin zai kasance kaɗan. To kafin dai na kar dai in cika ku da surutu, zan ce bara na tafi ɓangaren saƙonnin ku da kuka turo na ainihin Igiyar So kenan, kashi na ɗaya. Don gaskiya an yi comment sosai kuma kun ba da haɗin kai yanayin yadda kuka kalle shi. Alhamdulillah, ƙorafi dai guda ɗaya ne kawai wanda ya fi yawa a ciki.
Ƙorafi biyu ne, ƙorafi ɗaya ne kai zan ce, na ƙara lokaci. Ƙorafin ƙara lokaci kaɗai nake gani ana yi. To alhamdulillah, bara ta ɓangaren saƙonninku da kuka turo na shi wannan Ku Shaida da Idonku. Masu kallo, alhamdulillah, yanzu gani a saƙonninku da kuka turo na shirin Igiyar So kashi na ɗaya. Sannan ina son in sanar da ku cewar akwai wanda suke rubuta Turanci, Arabic, ku yi haƙuri, ba za mu samu damar karanta wannan saƙonnin naku ba sai ainihin wanda suke rubuta Hausa, saboda wannan shiri da Hausa ne. Yawa, mun gode, yanzu za mu fara. Kamar yadda na yi magana, da yawa kun yi ƙorafe-ƙorafe, yawanci akan lokaci kuka yi, akan abin da kuka yi kenan. Sai yana jin bai fi mutum biyu ko uku ba in ban manta ba wanda suke magana akan cewa me yasa wannan shirin ba za a sa shi a cikin wani shiri kaza ba, ko wani shiri, me yasa za a raba hankali. Shi ma kuma na san cewa na muku wannan bayani daga baya. Bara dai na fara karanta saƙon ga Siyama nan take turo wannan ɗinta, ita ma dai Siyama mun gani, na ga kin ɗan yi turanci, ki haƙuri. Ga wannan Zainab Kebi Nijar ne na Adam menene yake cewa masha Allah. To Allah dai ƙara basira da hazaƙa. Yawa, sai Abba Hussein wada yake cewa sai ku yi ta ɗora fim alhali ba shi ba ne, hakan zai sa masoya su fushi. To wannan dai fim shine, ina ganin lokacin da muka ɗora shi yana kan premiere ne. Kun san premiere nan ba ta fara yi sai ƙarfe 8 daidai take fara yi. To wani in ya zo ya buɗe ya ga bai motsa ba sai ya tunanin cewa baya yi, yana yi. Yauwa, sai Zahrawu Baby take cewa yoyo. Sai Firdausi Daura Momi take cewa muna godiya, Allah ƙara ɗaukaka. Shitu Hassan yake cewa barka da zuwa, muna godiya. Sai Rabi Ibrahim yake cewa muna tare, ai mu kanmu muna tare da ku. Sai AA dan mai yaƙi yake cewa masha Allah. Abdul Fata'u yake cewa salam, barka da warhaka, muna nan muna jiran Igiyar So. To na san dai yanzu ka same shi. To ina son in sanar da ku cewa akwai wasu wanda suke rubutu kamar yanzu wannan za ku gani ta rubuto hoton zuciya da waye, tana wani turancinta, "Anyone want to do this with me?" Wa'annan yawancin su 'yan damfara ne. Ina ta san daman gana da mutane da Allah, duk wanda ya ga irin wannan saƙon kar ku ce za ku maida musu, ku rabu da su. Muna ta ƙoƙari wajen goge ma saƙon nasu, dan duk inda muka gani sai mun goge shi. Ita ma yanzu na ƙara gaba da shi. Yawa, so ga wani gwani yake cewa gwani sallah menene Baryam yake daga Libya yake cewa godiya muke, fim ta yi sosai. To mun gode mu ma. Suleiman Adahir yake cewa oyoyo oyoyo. Malam Walayya yake cewa Alu Usman mai waya rogogo, Allah ya ƙara basira. To mun gode ma kai ma. Khadija Muhammad take cewa ku fa muke jira. To ai mun san dai kin riga kin kalla yanzu. Sai Ibrahim Musa yake cewa masha Allah, an cika mana, okay, an cika mana alƙawari kuma fim yayi kyau, alhamdulillah. To mun gode mu ma, da fatan dai fim ya nishaɗantar da kai kamar yadda ake buƙata. Sai Khadija Muhammad take cewa ku sauke mana. Ok, to wannan dai ban gane me yake faɗa. Mustapha Kabiru Garo yake cewa Allah ya ƙara basira. Wane ne fit menene Motiba yake cewa fatan nasara Rahus. To mun gode sosai. Sai As Sadiq wani AS wani, sorry, ASASD yake cewa masha Allah, abu yayi, Allah ƙara ɗaukaka. Sai Abdul Fattah yake cewa ya kamata a ce wane ne kin menene fim ɗin wace ce ma kun ɗora shi akan tasha a Rahus, amma naku tunanin ya fi namu mu 'yan kallo. To mun gode sosai, ka yi rawa kuma ka yi kiɗa, ka yi rawaka. Yana magana ne akan cewa ya kamata a ce fim ɗin wace ce mun ɗora akan tasha a Rahus. To magana ta Allah, tasha a Rahus shirye-shirye mata yawa, kuma kuna gani kusan akan tsari ne. Kowanne dai lokaci za ku ga yanayin tafiyar shirinta, yanayin tsarin lokaci daban ne. To abin da ya sa muka buɗe tashar Bahaushiya, akwai shirye-shirye wanda ba zai zo a tashar Arahus ba sai dai tashar Bahaushiya TV. Da fatan dai na san kun gane ta, wanda ba su subscribing ba sa yi. Za mu dan wuce saboda yanayin sakonnin da yawa. Ga Abdul Awake Abdulkadir yake cewa za mu fara da sunan Allah. To mai rama mai jin kai, mun gode kai ma. Sai Aisha Haruna take cewa masha Allah, Allah ƙara lafiya. To mun gode ke ma, Allah ya ƙara miki lafiya tare da duk wani ɗan uwa musulmi. Sai Zanaidu KB Nijar, so bi ka turo, muna tare da ku insha Allah. To mun gode. Aziya menene RRZ RRZ me nake cewa? To Allah, to mun gode. Sai Abdul Fata yake cewa kuma ina wa Igiyar So barka da zuwa. To da fatan dai ya nishaɗantar da kai. Tofik Saliu yake cewa good.
Duk da dai na ce ba zan turancin ba, na gana ka kaɗan ne. Sai Azimi ne yake cewa masha Allah so biyu, gashi nan kai so uku ma ka turo sako dai ba mu ce ka. Sai Kaila Bukari yake cewa masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai Muhammad Isa yake cewa wannan series ɗin bai yi daɗi daɗi ko kaɗan ba, ya kamata menene ku gyara matsalolin. To ai matsalolin ne baka yi magana a kansa ba, mai bi da sai mai tunani a kai. Mu dai wanda muke ganin suna ta magana akai, suna magana akan cewa shiri yayi. To kaga, amma duk da hakan dai, ko mutum ɗaya ne zai korafi, idan mutum 10,000 za su turo mana sako, mutum ɗaya korafi, za mu ji korafinsa, kuma in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara. Muna son da Allah, tunda har ka wannan text ɗin da dama nan gaban ka tashi ka ganar da mu yanayin za mu gana kai ma kanka mu nishaɗantar da kai a cikin wannan shiri na Igiyar So. Mun gode da wannan saƙon naka. Sai wannan sunan fa sai a hankali ke cewa masha Allah. Sale Isu yake cewa Sale Isu masha Allah yayi daɗi kai. To ga dai saƙonni suna ta shigowa fa, abubuwan sai a hankali. Ya kamata a ce na ɗan tsaya, don gaskiya shirin ban ɗaukan mai lokaci da yawa ba. Ɗan kaɗan daman nake son na ɗan ganar da mutane wasu abubuwan kuma ɗan karanta sakonninku. Sai dai wani satin shi wannan shiri zai rinka zuwan muku ne tare da ainihin wannan trailer ta Igiyar Su, insha Allahu duk ranar Lahadi zai rinka zo muku in Allah da yamma. Bisalam.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.